عليك صلاة الله ثم سلامه، أحبك حبا لا يزال إلى الرمس، أبى القلب إلا أن يكون متيما، حليف غرام بالنبي مهيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة أزكى التسليم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وزدنا علما ويقينا وفقا وتوفيقا وإيمانا. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. To in Allah yadda a yau za mu ci gaba da wannan karatu na Manzumatul Baiquniya a ƙarƙashin wannan tasha mai albarka, tasha ta Ɗariƙa TV. In Allah yadda an tafi dai hutu wanda yake mai ɗan tsayi, to amma yau za mu ci gaba inda za mu tashi a baiti na 24, inda malamin yake cewa wa ma bi illatin gumurin aw hafa mu'allalin indahum qad urifa. Wanda a nan malam zai yi bayani akan wani nau'i da ake kiransa da mu'allu ko kuma mu'allalu, duk da yake akwai dai saɓani na malaman hadisi kan cewa za a ce mu'allu ko mu'allalu to kuma ma'alulu. To da haka a nan malam zai yi bayani akan me ake kira da shi wannan hadisi na ma'alulu ko kuma mu'allali, wanda kuma shi wannan nau'i a cikin wannan manzuma ta Baiƙuniya shine kamar nau'i na 22. To malam ya ce wa ma bi illatin, hadisin da ya zamo an samu illa a ciki, gumurin, illa wadda take kamar mai rintsi, ɓoyayya, wadda aka kasa gano ta, auhafa, ko kuma aka samu illa wadda take ta ɓuya aka kasa gano ta, to mu'allalin, wannan shi ake kira da hadisi mu'allali inda humu, a wajen malaman hadisi, qad urifa, haƙiƙa an san haka. Ma'ana wannan istilahi ne wanda yake mashhuri a wajen malaman hadisi na cewa dukkan hadisin da aka samu cewa gashi a zahiri ya cika sharaɗai na inganci guda biyar, amma a baɗi ne a ɓoye malamai sun yi bincike sun gano ga wata illa wadda za ta soki hadisin ya sa ba za a yi itijaji da shi ba, wanda da an sha yin bayani akan haka, musamman ma a cikin sharaɗan hadisi ingantacce guda biyar. An yi bayani cewa daga cikin sharaɗan hadisi wanda yake sahihi shine adamu wujudil illati, kada a samu illa a ciki, wanda da an yi bayanai dai me ake nufi da illa. To da haka duk sanda aka samu hadisi wanda a zahirinsa ga shi ya kuɓuta, amma a ɓoye yana da illa wadda manyan malamai su kaɗai suke iya bincike su gano wannan illar su bayyana ta, to wannan shi ake kira da hadisi mu'allali. Wanda za mu ga anan shi al-Imam al-Baiquni ya ambaci wannan shi hadisi mu'allali da mu'allalu, ma'ana ya amfani da luggar mu'allalu wadda kusan kamar ita ce mafi shura, wanda ita asalin kalmar mu'allalu ismu maf'ulin ne daga a'allahu fa huwa mu'allan, wanda wasu daga cikin malamai suna ganin cewa ya halatta a yi amfani da ita wannan kalmar ta mu'allalu, amma kuma wasu na ganin cewa abin da ya fi inganci in dai a ɓangaren abin da ya shafi luga ne da tasrifi shine a ce hadisin mu'allu, ma'ana maimakon a ce mu'allalu, shi wancan mu'allalu daga allala ne. To da haka wasu suna ganin cewa a ce mu'allu shine abin da ya fi, wasu kuma suna ganin cewa a in an ce ma mu'allalu ɗin to wannan ba wani abu ne, amma dai abin da ya fi inganci shine a ce mu'allu. Wasu kuma sukan ce ma'alulun, kamar yadda za mu ga da yawa Alhafiz Ibn Hajar a cikin littafin Bulugul Maram yawanci idan ya kawo hadisi wanda yake mai illa sai ce wa huwa hadisin ma'alulun. Kaga kenan anan mun samu lugga wajen guda uku akan kalmar shi mu'allalu. Akwai kalmar mu'allu, akwai mu'allalu, akwai ma'alulu, wanda duk in an koma dai littattafai ma'ajimin lugawiya za a ga bambanci na abin da ya shafi ma'anonin mu'allu ɗin, meye ma'anarta, mu'allalu meye ma'anarta, ma'alulu ma meye ma'anarta a luga.
Duba da abin da ya shafi an koma masdarin kalmar. To da haka ita wannan kalmar na cewa ma'alulu tana ɗaya daga cikin Imamu makai, tana da cikin lugar da Imamu Annawawi yake ganin cewa lahani ne, ma'ana ba za a ce ma'alulu ba. Wanda kuma za mu ga Imamu Ibn Salah shi ma a cikin littafinsa Muƙaddima, wanda ake kiransa da Ma'arfatu Ulumul Hadis, amma an fi saninsa da Muƙaddimatu Ibn Salah, to shi ma faɗi cewa kalma ce wadda take kamar kuskure wadda Larabawa sun nisance ta, ma'ana ba sa isti'imalinta, don haka lahani ne shi ma a gurinsa a ce ma'aluli. Amma kamar yadda aka faɗa, shi kuma ga Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, shi kuma ya yi amfani da kalmar a cikin gurare da yawa a cikin littafinsa na Bulugul Marami, wanda kuma ita wannan kalmar malamai sun faɗi cewa hatta Imamu Al-Bukhari da Imamu Ahmad bin Hanbal a Shaibani da kuma Imamu Shafi'i, dukkaninsu sun ma sun isti'imali da ita wannan luga. Haka na malaman balaga da kuma malaman arudi da kuma malamai na abin da ya shafi ilmul kalam. To da haka a nan za mu ga shi amma Iraki, in mun koma cikin alfiyarsa, za mu ga yana ganin cewa a ce ma'alulu abu ne wanda yake bai kamata ba, ma'ana bai dace ba istilahi na malaman hadisi ko kuma a luga bai dace a faɗi haka ba. Saɓanin kenan, saɓanin ɗalibinsa kenan Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Shi ɗalibinsa Ibn Hajar yana cewa ma'alulu, amma malamin nasa shi kuma yana ganin cewa a'a, ba za a ce ma'alulu ba, sai dai a ce mu'allalu, kamar yadda yake faɗa a alfiyarsa. Shi Iraki yake cewa: "Wasammi ma bi illatin mashmulu mu'allalan wala taqul ma'alulu." Ma'ana ka ambaci duk hadisin da ya zamo ya tattaro ko ya ƙunshi illa ɓoyayya a ciki, to ka ambace shi da mu'allalu, amma wala taqul ma'alulu, ba za ka ce ma'alulu ba. Wanda wannan magana tasu sai ta zamo kamar tana raddi ga shi ɗalibin nasa kenan Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani da kuma waɗanda suka bi, ma'ana kamar suka bi ra'ayinsa kan cewa a'a, za a iya cewa ma'alulu. To da haka shi abin da ya shafi hadisi wanda yake ma'aluli ta iya yiwuwa ya zamo illa ta zamo ɓoyayya wadda take ba kowa ne zai iya ganowa ba, sai irin manya-manyan malaman hadisi waɗanda suke sun gwanance a cikin sanin illa, kamar irin su Imamul Buhari, irin su Abu Zur'atul Razi da irin su Imamu Addara Kudini, wanda shi Imamu Addara Kudini dama malamai ma suna ganin cewa shine mafi girman waɗanda suka fi sani a cikin ilimin illa, kamar yadda an duba littafinsa Al'ilalul Warida za a ga haka, tunda da a cikin littafai da aka yi na illa babu kamar littafin shi Al'imamu Addara Kudini, domin an samu malamai da yawa da suka yi littafai akan ilimin illa, kamar irin shi Imamu Dara Kudini din, akwai Al'ilalul Kabir na Imamu a Tirmizi, akwai kuma Al'ilalul Sagir, shi ma dai na Tirmizi din ne, wanda ya ilhaƙinsa a cikin ƙarshen littafinsa a Sunan. Sannan akwai wannan Ibn Abu Hatim Arrazi, shi ma Ibn Abi Hatim, shi ma yana da littafi wanda ya ambace shi da Al'ilal. To akwai malamai dai da dama wanda suka yi littattafai suka tattaro hadisai waɗanda suke masu illa, kuma suka yi bayanin illolin da suke cikin hadisi. Har akwai ma malamin da ya yi waƙe wajen baiti 1000, Alfiyatul Ilal, wanda ya waƙo abin da Imamu Abu Isa a Tirmidhi ya kawo a littafinsa na Al'ilalil Kabir da kuma sharhin da Ibn Rajab Alhambali yawa shi littafin. To sai tattaro ya waƙe a baiti 1000, ya ambace shi da Alfiyatul Ilal. To da haka ita illa tana da surori ma'ana da yawa. Za a ga wani lokacin wani mutumin daga cikin manyan malamai ya zo sai ce wannan hadisin ba hadisin Imamu Zuhuri ba ne. Idan shi wannan malamin na hadisi ya ce wannan hadisin ba hadisi ne na Imamu Zuhuri ba, sai kuma wani sai mu ga wani ya zo, sai zo da wata maganar wadda take ta saba wannan. To da haka idan mun tashi, maganar wa za a faɗa, maganar wa za a ɗauka? Wancan ya ce hadisin ya zo ta waccan hanyar, wannan kuma ya ce ta zo ta waccan hanyar, wancan kuma ya zo ya faɗi maganar da ta saba wancan. Misali yanzu sai muka kamar yanzu Abu Hatim Arrazi sai ya zo sai ce haza hadisin Laisa min az-Zuhri, wannan hadisin ba daga Imamu Ibn Shihab bane az-Zuhri, Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah ko Ibn Shihab az-Zuhri, wanda Imam Malik yake yawan kawo hadisansa a Muwaɗɗa. To sai Abu Hatim ya ce wannan hadisin ba na Zuhuri bane. To da haka mu za mu iya tambaya mu ce, to ya aka yi ya san ba na Imamu Zuhuri bane? Domin ne ai wannan illa ce wadda take ɓoyayya, ba kowa zai iya ganewa ba, ba wanda zai iya gane to irin wannan illar sai su malaman hadisi. Ba don kowa ba, saboda su ba wai kamar mu bane da sai mun ɗauko wa Allah littattafan. To amma su sun haddace dukkan mutum ɗin da kuma abin da ya shafi a isnadan waɗannan hadisan, da haka za su iya sanin. Ta iya yiwuwa yanzu Abu Hatim ya haddace duka hadisan Imamu Ibn Shihabin Az-Zuhri, da haka da zarar ka kawo wani hadisi ka ce na Ibn Shihabin Az-Zuhri ne, zai iya cewa ba na Ibn Shihabin bane, saboda shi ya haddace. Amma in kai ya zama baka haddace ba, kaga dole sai ka koma ka je ka yi bincike, wala Allah inda littafin Ibn Shihabin Az-Zuhri ɗin ko wata sahifa wadda aka tattaro hadisansa, sai ka duba. In ka duba sai ka tabbatar da haka. To da haka su dai magabata gaskiya sun bambanta da mu, tun da su hadda suke, da hadisan sanadan wa matanan da illolin duka haddacewa suke. To sannan da za a sami, da masalan za a samu wani hadisin wanda yake shi ma yana da illa wadda take mai cutarwa, to da aka zo sai masalan sai wannan hadisin sai na ce wannan hadisin mai rauni ne. To da haka mutane ba lallai su karɓi wannan maganar ba, ba don kuma ba, saboda me? Sai na bayyana masu sababi. Amma su waɗancan magabata irin su Abu Hatim Arrazi, irin su Imamu Addar Kudini, ga irin su Abu Zur'atin Razi, da irin su Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani na baya baya ma kenan. To ko da irin waɗannan su idan suka ce hadisi mai illa ne, to ba wanda yake da ikon ya inkari a gare su, saboda an tabbatar da su da kuma yalwar ilimin su da haddasu. Amma kamar yanzu haka, kamar yanzu a ce wani a wannan zamanin masalan ya zo ya ce ai wannan hadisin yana da rauni, to da haka mutane ba za su karɓa ba har sai ne sai an yi bayanin ga illa ko ga sababin da ya sa hadisin ya zamo mai illa ne. A gani dole ta iya yiwuwa ya zamo shi wanda ya ce hadisin mai illa ne yana da wata ƙarina da ya dogara da ita, ba wai ya dogara da haddasa ba ne. Su magabata da haddasu da abin da suka sani suke dogara. Amma su na yanzu waɗanda kamar suke masu bincike a cikin hadisi, su suna dogaro ne da ƙarina. Akwai ƙarinu da suke duba, wanda suka duba wannan ƙarinar to sai su hukunci akan hadisin. Ta iya yiwuwa kuma ƙarinar da suka dogara da ita wala Allah maqbulatin, wadda za a iya karɓa ce, mutane za su iya karɓa, kuma ta iya yiwuwa a'a, ba za a iya karɓa ba. To amma da zarar shi wanda ya ce wannan hadisin sahihi ne, kama a irin wannan zamanin sai ce hadisi ne sahihi, sai bayyana ƙarinar da ya dogara da ita, masalan sai ce, sai ya kawo cewa saboda mala kai saboda la'anna fihi fulanin wa huwa muhtaladun, masalan saboda a cikin sanadin akwai wani, shi kuma muhtalidi ne. To kaga anan ya dogara da wata ƙarina na cewa a cikin isnadin akwai rawi wanda yake muhtalidi. Ya duba littafai na jarhu da ta'adili sun bayyana mar cewa muhtalidi ne. Shi kuma rawi wanda yake muhtalidi in ya zo a hadisi ana raunana shi, duk da yake akwai hanyoyi kuma da ake bi ta iya yiwuwa hadisin sai zamo ba da ifi ba, ma'ana ya zamo za a iya karɓarsa, tunda akwai wanda yake muhtalidi ne, ɗalibansa sun rawaito da hadisai daga gare shi kafin ya sami ihtilaɗi, to waɗannan hadisan kuɓutattu ne. Amma in ya zamo sun rawaito daga gare shi bayan ya sami ihtilaɗi, to da hadisan da suka rawaito daga gare shi bayan ya sami ihtilaɗi, to malamai suna ganin wannan hadisin ba za a itijaji da shi ba, sai dai in an sami wani ya masa mutaba'a. To da haka anan shine za a itijaji da hadisinsa. To da haka idan ya zama masalan shi kamar mai bincike na yanzu ya zo ya bayyana hadisi cewa yana da rauni, ya faɗi ƙarina, to da haka ta iya yiwuwa a karɓa, ta iya yiwuwa ba za a iya karɓa ba. To da haka idan aka yi bincike aka gano cewa ƙarinar da ya faɗa eh hakan ne, kamar ya aka tabbatar da cewa ita maganar da ya faɗa cewa rawin muhtalidi ne, shikenan sai a karɓi maganarsa. Amma aka duba ga saɓanin haka, tunda akwai littafai da aka yi musamman akan su ruwat, sai a ga ai ba muhtalidi ba ne, ko kuma shi kawai ya kawo maganar mubahama ya ce saboda akwai rawi muhtalidi.
To sai aka duba ga wannan rawin, ai wanda ya rawaito da gare shi, hadisin da ya rawaito da gare shi kafin ya samu itiladi ne. To kaga karinar da ya dogara da ita sai a ce mardudatun, ba za a itijaji da ita ba. Da haka anan sai a ce yayi kuskure. To da haka a lokacin da ya zamo masalan muka ce wannan hadisin ba na Zuhuri ba ne, to da haka wani zai iya cewa saboda me? Ka gani? To da haka idan ya zamo su magabata ne kamar yadda aka faɗa, kamar Abu Hatim ko kuma yanzu Imamul Buhari ko kuma yanzu kamar Imamu Ahmad bin Hanbal a Shebani, irin waɗannan, ko irin su Yahya bin Ma'in, to a ce wani daga cikinsu sai ce wannan hadisin ba na Zuhuri ba ne. To da haka ba mu da ikon mu ce saboda me, saboda dole sai dai mu aminta da su, ba don kuma ba saboda su suna mun tabbatar da cewa wala Allah shi kama Abu Hatim Arrazi ko Imamu Tirmidhi ya ga littafin Imamu Ibn Shihabin Az-Zuhri, ma'ana ya ga littafin da aka tattaro dukkan hadisan da aka rawaito daga gare shi, ya karanta kuma duka ya haddace. To da haka wannan sai ya sa idan mun ce ba hadika, in ya ce ba hadisinsa ba ne, to za a dogara da maganarsa, amma mu ba za a dogara da maganar mu ba kamar yadda na faɗa, tunda mu ba mu haddace hadisan Ibn Shihabin Az-Zuhri ba. Kuma sannan idan masalan ya ce wannan hadisin masalan ba na Sa'id bin Jubairin ba ne, bai rawaito, kamar yanzu wani malamin daga malamai magabata ya ce wannan hadisin ai Sa'id bin Jubairin bai rawaito shi daga Ibn Abbasin ba, to kaga shi ma wannan za mu dogara da maganarsa, tunda ta iya yiwuwa ya ga sahifa ta Sa'id bin Jubairin, sahifar da ya zamo yake rawaitowa daga Abdullahi bin Abbas, ya karanta wannan sahifar ya haddace ta, wanda ita sahifa tana ɗaya daga cikin nau'o'in littattafan hadisi wajen guda 90, tunda dama akwai nau'o'in littattafai na hadisi. To akwai sahifa da nusa, wanda ita sahifa ta fara tun a zamanin sahabbai, an samu wasu rubuta kamar irin hadisansu, kamar Abdullahi bin Amr bin al-As, akwai sahifarsa wadda tana da inganci. To da haka akwai sahifa ma ta Sayyidi Aliyu, duk da yake ita akwai magana a kanta, amma dai ta Abdullahi bin Amr bin al-As ita wannan ingantacciya ce. To da haka ta yi su waɗancan magabata sun karanta waccan sahifa gaba ɗaya ta Sa'id bin Jubair wadda yake rawaitowa daga Abdullahi bin Abbas, kuma wala Allah ya karanta sahifa ta Hassan ibn Samura, ka gani, wadda ta Hassan wadda yake rawaitowa daga Samuratu, kamar Samuratu bin Jundubin kenan a gani. To da haka idan ya zo ya ce ya ga wani hadisi aka ce ai wannan hadisin ya zo ne daga Hassanu daga Samuratu, to kai tsaye zai iya cewa ba hadisinsa ba ne. Ma'ana saboda me? Saboda ya san babu hadisin a cikin ita wannan sahifa. To da haka shine dalilin da yake sawa za a ga magabata da yawa ko su ce haza hadisin laisa mawjudun, wannan hadisin laisa mawjudun, ko la asala lahu. Wani sa'in ma suka ce la asala lahu, to duka babu shi a hadisan da suka haddace, tunda mafi akasari sun haddace duka hadisan, kamar irin su Ahmad bin Hanbal. Yanzu da za a tambayar akan hadisi ya ce wannan ba hadisi bane, to za a dogara da shi, tunda ya ce kunta afaza alfa alfa hadisin, hadisi miliyan 1 ya haddace. Da haka zai wahala a ce ga wani hadisi wanda ya zamo Imam Ahmad bin Hanbal a Shebani bai haddace shi ba. To da haka a dunkule shi sanin illa dai wani abu ne wanda yake ya keɓanci waɗanda suke magabata, waɗanda ya zamo su kaɗai suke da ma'ana ikon su haddato kai su faɗi cewa wannan hadisin yana da illa. Amma a irin wannan zamanin ma dai za a iya samu in mutum ya bi ƙarina, wanda Imamu Abdulrahman bin Abi Hatim yana faɗa a cikin littafinsa Muqaddamatu Jarhi wa Ta'dil, yana cewa na ji mahaifina shine Abu Hatim, na ji yana faɗa yana cewa wani mutum ya zo min daga cikin manya-manyan ashabar ra'ayi. Da ya zo, wanda kuma ga shi mutum ne mai fahimta, yana da ilimi kuma yana da fahimta. To a tare da shi akwai wata takarda, da aka sai bijiro min da wannan takardar. Da ya bijiro min sai na faɗi wasu daga cikin abin da yake cikin takardar. Sai na ce ai wannan hadisin kuskure ne. Ma'ana shi Abu Hatim Arrazi ya ce hadisin haɗu'un, wannan hadisin kuskure ne, domin a cikin ƙadda hala lissahibi hadisin fi hadisin, Domin a cikin wannan hadisin an samu wani hadisin ya shiga cikin wani, ma'ana an shigar da wani hadisin cikin wani hadisin, tunda dama ana samun irin wannan a cakuɗa hadisi guda biyu, kamar yadda ina jin an yi bayani a cikin makalubi, shine shigar da hadisi guda biyu ya zamo a yi zaton a cikin hadisi ɗaya a yi zaton hadisi ɗaya ne. To da haka wannan kuma in ya tashi Abu Hatim a cikin wannan daftar ɗin, ma'ana wannan takaddun, in ya karanta wani hadisin sai ce haza baɗilun wa haza munkarun, sai ce amma shauran hadisan ingantattu ne. To abin da Abu Hatim yake nan da shi wancan mutumin ya zo ya karanta wasu takaddun a cikin littafinsa, ya ce wasu hadisan sun inganta, wasu ba su inganta ba. To shi ne sai shi wannan mutumin yake faɗa ga shi Abu Hatim, ya ce min aina alimta anna zaka haɗa'un, ta ina kasancewa waɗancan hadisan kuskure ne, wancan kuma baɗili ne, wancan kuma kazzabun ne, ma'ana wanda yake kamar kazibin kai ƙarya ne, ma'ana hadisi ne maubu'i. Shin na baka labarin wannan littafin ne? Ni na baka labarin cewa na yi kuskure, ko kwa a'a na baka labarin cewa na yi ƙarya a cikin hadisi kaza? To sai shi Abu Hatim ya ce a'a, baka ban labari cewa ka yi kuskure ba, kuma baka ban labarin hadisi kaza ƙarya kai ba. Kawai dai wannan abin da na sani shine na san wannan juz'in, ya ce ma adri hazal juz'a min riwayat man huwa, ka gani, gaira anni a'lamu anna hazal hadisa ɗau, ni ban san cewa wannan juz'in cewa kamar daga ruwayar wane take ba, kawai ni dai ina gani na san wannan hadisin kuskure ne, wannan hadisin kuma baɗili ne. To sai wannan mutum yake cewa to kana da awar gaibi ne, tunda kai gashi ni ban sanar da kai ba, kuma kai baka faɗa min cewa wani ya sanar da kai ba, kuma kai baka faɗi wata ƙarina da ka dogara da ita ba. Sai ce a'a, wannan abin da na faɗa ai ba da awar gaibi ba ne. Sai to shi wannan mutumin yake cewa to fa dalila alama qulta, me dalili bisa abin da ka faɗa na cewa wannan hadisin ya inganta wancan bai inganta ba? Sai ce to sai shi Abu Hatim ya ce in dai kana so ka tabbatar abin da na faɗa gaskiya ne, to ka je ka tambayi waɗanda ka san kamata suke a sanin ilimin hadisi, wanda ka san sun kai ni a sanin ilimin hadisi da sanin illoli da jarhuwar ta'adil, to ka je ka tambaye su. Idan ka tambaye su suka faɗi cewa hadisan da na faɗa na ce ingantattu ne, suka ce ingantattu ne, waɗanda na ce kuma masu rauni ne, suka ce masu raunin ne, ma'ana muka ittifaki, to kaga a nan za ka tabbatar da cewa abin da na faɗa gaskiya ne. Da haka shi ilmin hadisi daga cikin hanyoyin da yake zamowa mutum ya samu tamakkuni, ya zamo ko da bai faɗa ma hujja ba, kawai kai tsaye zai ce ma kaza inganta kaza bai inganta ba, shine akwai tajriba, yawan mu'amala da hadisan, tunda su magabata kullum safe da yamma da rana da daddare ba su da aiki sai bincike a cikin hadisi. Shi yasa da zarar sun ce wannan ya inganta ake yadda da maganarsu, da zarar sun ce wannan hadisin bai inganta ba, to da haka ake yadda da ita wannan maganar tasu. Da haka dai a taƙaice shi wannan mutumin sai zamo ya yadda da abin da shi Imamu Abu Hatim Arrazi ya faɗa. To da haka wannan kenan daga cikin kamar misalin irin yanda magabata ya zamo Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su baiwa wajen sanin ilmin ilal. Kamar yadda akwai wani ma daga cikin malamai na hadisi yake cewa wannan ilimin na illa ya kasance ya zamo kamar bokanci, saboda za ka zo ka faɗa, ka zo ka tambayi wani ka ce ya hukuncin hadisi kaza, ya ce ai a cikinsa akwai illa kaza. In ka je ka tambayi wani ma, shi ma sai ce akwai illa kaza. Ka tambayi mutum 10 duka gaba tare da kuma wani ya san ka je gurin ɗayansa ba, amma duk abin da suka faɗa sai a samu ittifaki. To da haka sanin illa abu ne wanda yake mai matuƙar mahimmanci, amma mai matuƙar kuma wahala. Illa kuma akwai hanyoyi wanda malamai suke bi wajen riskar illa, ma'ana a gano illa. To daga ciki akwai tattaro hanyoyin hadisi. Hadisi ɗaya za ka iya samun sa wala Allah ya zo daga hanyoyi mabambanta masu yawa. To idan ka tashi sai ka bincike ƙarƙashin waɗannan hanyoyin, sannan ka ga wace ruwaya ce wani ya kaɗaita da ita, kuma wace ruwaya ce wani ya rawaito kamar ya saɓa wa siƙatu, domin ta iya yiwuwa a cikin ruwayoyin a samu wata ruwayar wani ya kaɗaita da wala'alla ko wani lafazi ko ƙarin wani daga cikin rijal, ko kuma wani abu da ya shafi taƙadimi da ta'ahiri.
Ko kuma a'a, ya zamo a ga ruwayar wani ai ta saba wa ta siƙatu. To da haka ko da hadisin a sharaɗinsa ya cika sharaɗai na inganci, to sai a ga amma kuma ta saba siƙatu. To shi ma wannan in aka yi bincike aka gano ta hanyar tattaro hanyoyi, ko kuma aka gano cewa a'a, wane ruwayarsa ta saba wane, kuma shi wane haddasa ta fi ta wane, to ko a'a, ga wane shi kaɗai ya kaɗaita da hadisin, amma ga mutane 10 su kuma sun rawaito, ko mutum uku sun rawaito ruwayar da ta saba wa tasa. To in ta hanyar in aka yi bincike aka gano wannan, to wannan shi ake kira illa, wanda akwai hanyoyi waɗanda suke mabambanta, ko kuma a ga an shigar da wata kalma a cikin wani hadisi, sai malamai suka yi bincike suka gano. To da haka wannan sai a ce hadisi ne wanda yake mai illa, wanda za mu ga Imamu a Sheikh Abdullahi bin Fodiyo a cikin littafinsa Misbahur Rawi ya kawo bayanin illa, har ya kawo misalan ma hadisan da kuma hanyoyin ma da malamai suke bi wajen gano illa, inda yake cewa: huwa allazi zahiru salama wa fihi illatun laha alama yudrika al-hafizu bit tafarrudi wa hufa ma qara'inun fayatadi bi wasli liwasl marfu'in ko wa darji liwasl mursalin wa raf'i waqfi aw darji ashiya zawatul hulfi aw badalin ra'afi bisiqati wa hiya bi isnadin wa matnin tati kalbayyani bil hiyar wahima ya alawa Abdullahi fi ulama wa ma rawa Zuhair an Usman ibn Abi Musaggar Salman an abi bi annahu atan nabi yaqra'u bi turi salatul maghribi Abu Sulaimana sami Usmana an Nafi'in lam yasma'il Qur'ana wal illatul matn ka nafiyil basmala halafa zannafiyya siqatun naqala. Yake cewa huwa allazi zahiru salama, shi hadisi wanda yake mai illa shine wanda a zahirinsa ya kuɓuta, ma'ana ya cika sharaɗai na inganci, ya kuɓuta daga dukkan wani abu da za a aibata hadisin. Amma a wa fihi illatin, amma a cikin hadisin akwai wata illa ɓoyayya, laha alama, wadda tana da alama, amma alamar ba kowa zai iya gano ma'ana alamar ba. Ko da mutum malamin hadisi ne, ya zama gama gari ne a malamin hadisin, baya daga cikin manya-manyan malaman hadisai, to da haka ba zai iya gano ta ba. Da haka waɗanda suke iya gano wannan illar suna gano yudurka alhafizu, hafizi wanda yake ya haddace kamar hadisi 100,000 ko miliyan 1 ko 300 zuwa miliyan 1, irin su Imamul Buhari, irin su Abu Hatim, irin su Imamu At-Tirmidhi, ga irin su Imam Ahmad bin Hanbal Ash-Shaybani, to irin su Imamu Ad-Daraqutni. To irin waɗannan su ne hafizai waɗanda yudurka suna iya riskar wannan illar su gano ta bit tafarrudi, ta hanyar su ga to ai wannan hadisin wane ne ya kaɗaita da shi, shi kuma ya kaɗaita da ruwaya ba a itijaji da shi sai an man mutaba'a, ka gani, wal hulfi, ko kuma a ga to ai wannan ruwayar ta saba wa wata ruwayar ta waɗanda suke siƙatu, ma'ana ta saba ruwayar wasu waɗanda siƙatu ne gaba suke da ita wannan ruwayar, ko rijal ɗin da suke cikin wancan hadisin da aka saɓawa ta fi ta waɗannan waɗanda suka saba, shine wal hulfu ma qara'in, wanda kuma ana gano ta ne ita wannan illar da wasu ƙarinu. A ya hatadi, sai ya bincike ya zamo ya sadu ya shiryu shi wannan hafizin liwasilin mursalin, ya gano cewa to ai wannan hadisin da aka kawo shi muttasili, to ai mursali ne, ka gani, wa raf'i waqafi, ko kuma a'a ya gano to wannan hadisin da aka kawo shi marfu'i, to ai mawqufi ne shi, ma'ana hafizin kenan. Kamar yadda za mu ga koda a cikin Bulugul Maram da yawa Alhafiz Ibn Hajar yakan kawo irin wannan, ya kawo hadisi sai ya ce wa illa bil irsali, ko ya ce wa illa bil waqafi, ma'ana wa illa bil waqafi hadisi ne ya kawo shi marfu'i, to amma shi kuma Alhafiz Ibn Hajar ya gano maganar ba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bace, magana ce ta wani sahabi, amma malamai sun kawo shi a matsayin marfu'i, waɗanda kamar ba su kai ƙarfin su iya gano illa ciki ba. To da aka sai ce wa illa bil waqafi. Inda ana karanta Bulugul Maram dama shi duk mai son ya gane tadbiki ko amsila na waɗannan istilahat shine dinga komawa littafin Bulugul Maram na Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. To da aka ya ce audar ji ashiya a zawatul hulfi, ko kuma a ga cikin wannan hadisin an shigar da wasu abubuwa waɗanda suke masu sassaɓawa, ma'ana sun saɓawa da wasu ruwayoyi, duk da yake gashi na ga an koro bayani kan sharhin ita wannan waɗannan manzuma ko waɗannan baituka Domin kamar ƙara bayyana abin da yake cikin ma'anar shi illa, kuma gashi na ga ana min nuni da cewa lokaci yayi, to za mu tsaya a nan. Wala Allah idan mun zo a zama na gaba, ta iya yiwa mu ƙarasa shi abin da ya shafi waɗannan baituka, sannan kuma mu ɗora akan abin da ya shafi hadisi wanda ake kira mu ɗaribi. Abin da muka karanta daidai, Allah ya haɗa mu cikin lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.